قدر كل شيء. الحمد لله على ما أنعم علينا من نعم كثيرة التي لا تعد ولا تحصى. صلوات ربي وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya kaddare mu da sake dawowa a wannan masallaci, a wannan farfajiya ta wannan masallaci na Juma'a na wannan gari na Karmalo, ba don komi ba saboda ci gaba da wannan aiki na karanta wannan Ƙur'ani da kuma faɗin wasu abubuwa bisa ɗan abin da muka fahimta. So muna ƙara gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima da ya muna. A jiya mun kammala karatun surar da muka fara, ita ce Suratu Maryam. Allah ya kaddare mu da farawa daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma wannan wa'azi ne na mata, kuma surar da muka karanta ma surar su ce. In akwai wata sura da mata za su yi tinƙaho da ita, su yi alfahari a cikin Alƙur'ani, ita ce Suratu Maryam. Sura ce da take gwada mana yadda ake tarbiyyar 'ya'ya, yadda ake reno, yadda ake da'awa, yadda mata suke ba da gudunmuwa, da dai sauran abubuwa da dama da wannan sura ta kunsa na tarbiyya da ainihin karantarwa na darussa muhimmai a cikin wannan sura. So ya kamata a ce kowace mace an ce wace sura ki fara haddace, ki ce Suratu Maryam. Nan ya kamata ku gwada kishi, ku gwada cewa tunda Allah ya ba ku sura ɗin gurungun a cikin Qur'ani, ku ko lalle za ku gwada kuna da haƙƙi da wannan sura. Allah shi taimake mu kuma ya sa Qur'ani gaba ɗaya shi zamo wato ƙari ne ga imanin mu, mu rinka karanta shi kuma mu yi aiki da shi. So muna gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima da ya muna, kuma muna roƙon Allah ya sa abubuwan da muka karanta a cikin wannan sura na darussa na ayi mu yi, na a bari kuma Allah ya sa mu bari. Babban jigon abin da ta karantar da mu shine tauhidi, kaɗaita Allah, yin tsaye akan gaskiya komi daɗi komi ciwo, yin abin da Allah ya ce a yi, misali tsaye da sallah, tsaye da bayar da zakka, da dai da'a ga iyaye. Mun ji abin da Annabi Isa ya ta faɗi, wa barran bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiyya. Mun ji yadda ƙarami yake iya ma babba wa'azi idan ya ga kuskure. Kina iya ma mijinki, kina iya ma babanki, kina iya ma kanan babanki, amma da usulubi mai kyau da hanya mai kyau, ba wai ki gudu a'a ke gane ba su batattu ne, a hanya dai mai kyau. Mun ga komi kuma sannan a cikin mun koyi darasi, komi laihin mutum to ana lallaba mai abi hanya mai kyau don ganin ya gane. Shi mai wa'azi ba shina faɗa bane da waɗanda shi kawa wa'azi, shina tausaya musu ne, shina kiransu zuwa ga hanya madaidaiciya. So muna roƙon Allah madaukakin sarki, darussa da suke cikin wannan sura, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Sannan muna da tambayoyi da ya kamata mu amsa, sannan sai jawabai da za su biyo baya. So za mu fara da tambayoyinmu bayan mun yi bayani su gwargwaron fahimta. Akwai ɗan takaitaccen bayani da zan yi, sai mu mai da abin magana ga shugabanni da shi a wannan rana yau ta 27 ga wannan wata na Ramadan, shekara ta 1445, ita ce rana da ta kawo ƙarshen tafsirinmu ko karatunmu ko darasinmu a wannan masallaci, a wannan gari, a wannan azumi, sai kuma wani lokaci in Allah ya kaddara. Sai abu na gaba shine, kamar ni ce yau muna 27, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam. So insha Allah za mu je kai tsaye mu ji wasu daga cikin tambayoyin mu ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tana tambaya ne akan miye hukuncin namijin da bai taɓa fidda zakka ba.
Shine matarsa ta ce tana iya fidda makanta da kuma 'ya'yanta, tare kamar zakatul fitr.
To ina ji zakatul fitr take magana. So wannan ba laifi ba ne in bai da halin yi ko yaƙi, ke kina da halin hisuwa sai ki hiddan makanki da 'ya'yanki tunda shi bai hisuwa, kuma ki ci gaba da mai wa'azi da gwada mai in dai shina da halin yi to bai da wani uzuri na cewa ba zai bayar da ita ba, domin wannan sunna ce mai ƙarhi. Sunna yan akwai sunna ta wajibi, to ita wannan ta kai irin sunna da ya zama dole in dai kana da hali ka fitar, sai in baka da hali kuma wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Mai wannan tambaya tana tambaya menene hukuncin macen da take magana da wanda ba muharraminta ba.
Eh, to tunda ba muharraminta na ba, kun ga ta yi haramun kenan ko? Sai da lalura, idan ke je asibiti baki da lahiya, wannan dole na likita shi magana da ke. Amma irin yadda mata suke zubar da kansu, suke sakin jiki sosai, yayi yawa gaskiya, ya kamata mu ji tsoron Allah. Mahiyan mata, ko jiya na ba da misali, akwai matan da sun yi karrama mutane maza na waje fiye da mazajensu. In miji ya ce ba ni ruwa, sai ta ɗebo mai garanda kwaf ɗin da yara ka sha ta miƙa mai. In wani ya aiko da waje sai an so kilin, an wanke kohi, an wanke kaza, an zuba, an ɗauko wani tire an aza, an ɗauko wata kula can cikin buhu an gyaggyara, sai a aika mai. So ba mu san abin da kuka nema gare su ba, ku ji tsoron Allah.
Wannan ta ce, ni ce lokacin da ban yi aure ba, ina ganin jinin haila a lokacin azumi har na tsawon wata 3. Shi ya halatta na ramka wannan azumin?
Na'am, so ga alama tana magana ne cewa ko da ta yi aure dai ta riga ta ga al'ada, ta balaga inda azumi ya zama mata wajibi kenan. Har ta yi al'ada ta ɗaya, ta biyu, ta uku kamin ta yi aure. So kun ga kenan duka wannan lokacin da sallah da azumi da duk abubuwa na takalifi da Allah yake azama ɗan adam sun wajaba a kanta. Ya kamata ta yi sallah, in ma ta sallah ta kubce mata ta ramka. Haka kuma ya kamata misali ta yi azumi, ba ta yi ba. To sai zamo lokacin da take al'ada ɗin nan, inda duk tana al'ada ba ta yin azumi. Sadda kenan ba ta al'ada tana yin azuminta, amma in al'ada ta zo sai ta zamta aje azumi, tunda ba azumi ana jinin haila ko jinin biki ko. So idan ta aje azumi, kun ga ya kamata bayan azumi ta ramka. Shekara 3 sai zan ba ta ramka ba. Shi da ta ce yanzu tana iya ramkawa. Eh, wannan bashi ne ake binta kuma dole ta ramka shi. Don haka sai ta yi ƙoƙari ta san ko azumi nawa aka binta, sai ta ramka waɗannan azumma nan.
Wannan tana tambaya akan menene hukuncin uwar adashi wadda ke cewa sai an ba ta kaza daga cikin abin da take amsa, kamar heto kenan.
Eh, so kamar yadda muka sani, mahiyawan al'ada adashe da ake yanzu akan ce ita uwar adashe ita adda ƙwaryar farko. Don haka idan kowa ya zuba, to kaso farko sai ta sa aljihu, in ya so sauran zubin da za a ci gaba da yi shine za a baka. Don haka in ka zuba ₦1000, to za ka samu kilan ₦900 ko 900 da wani abu, amma dai ba a mai san maka ₦1000. To wannan gaskiya aiki ne take yi, kuma ba a cewa don ta yi aiki ta ce ni zan yi muku aikin tattara kuɗi, amma duk wanda ni tattara ma kuɗi cikin kuɗi na zan ba shi ga abin da zai bani, kuma kowa ya san ana yi. Wannan ba a cewa akwai wani laifi ciki gaskiya. An fahimta ko? Saboda ita ba a cewa ta cire ba ko wani abu, tunda ba bashi na ta baka ba, aiki ta kai miki. Za ta zagaya ta amso kuɗi, in ta amso kuɗi sai ta tattara, in wata yi ko sati tattar da ƙwarya, sai ta cire nata na jingatta na aikin da ta yi na wannan tattara kuɗin, sai ta yi amfani da shi. An gane ko? Su wannan gaskiya babu wani abu ciki illa mi yarjejeniya ta da an kai. In kun zauna kun yi yarjejeniya, to adashe za mu yi, za a tar da ƙwarya akan ₦1000, amma in an tasowa 900 aka ba mutum, ₦100 ita atta mai uwa adashe, kuma kowa ya yarda. Wannan babu wani laifi, saboda annabi yana cewa almu'minuna ala shurutihim. Duk abin da kuka zauna kuka sharɗanta ma kanku, kuka yi hukunci a kansa, wannan babu wani abu. Allah ya samu gani.
Wannan tana tambaya akan meye hukuncin mace da tana cikin lalura, mijinta ya nemi lalura da ita, ta ce ba ta da lokaci, tana cikin ɓacin rai da shi.
Ko ba ta ciki ko?
Ko ga shi nan dai ko a'a. Haka ne.
So abin da ake magana a nan, kun ga ta faɗi lalurori guda biyu, amma yana fahimta kowace lalura da nata matsayi ko? So kilan shi mijinta yana son shiga na da ita, ita kuma tana nata ayyuka, ta ga ba ta iya barin aikinta don tashi.
Ina fahimta haka take tambaya, menene hukuncinta? To lalle wannan ba daidai ba ne, kuma ta yi babban laifi. Mun sha faɗi cewa duk matar da mijinta ya kwana shina hushi da ita, to babu shakka a mala'iku za su ci gaba da tsine mata. Sannan bari in gaya muku gaskiya, duk wani abu da mace za ta yi ma mijinta sadda ya ji shina da buƙata da ita, idan ta ƙiya, to la ba zai ga farinta ba. Saboda kamar da muka ce, wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da ake yin aure saboda su. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ce ya halitta muku matanku don ku samu natsuwa da su. So idan mace da ba ta iya ɗebe ba mijinta kewa, ba ta iya samun mijinta natsuwa a sadda shike buƙatar natsuwa da ita, babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma ta tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ba wai lalurar ta ba, ko lalura ta yi. Da a ce za ki zuba nama kina suya, zai ce a ke wance ina son ganin ki, sai ki ce wala sai na gama suya, ƙare ki wuce shi ƙone shi zama gawai shi ya kamata. Saboda haka wannan dai haramun ne, kuma ta ji tsoron Allah. Kuma duk yadda za ki, kowace mace ta yi ƙoƙari ta tabbatar da ta yi abin da ya dace. Duk kun san abin da ya dace. Ke ki tuna sanda ke kika da buƙata, kina son mijinki ya biya miki buƙata, bai biya miki ba, ya kike ji? To don haka shi ma yana da wannan haƙƙi gare ki, sadda ya buƙace ki, ba wata lalura ki da ta kai tashi. Ai ke ba ki da wata lalura a gidan mijinki banda biya ma mijinki buƙata. Duk abin da ki san yana buƙata sai shi a aikin ki, ki ƙoƙari ki dage ba tare da shige-shige ba, ba tare da mi ba, ba tare da shige-shige ba. Mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace. Wasu mata za ka ga sun je suna neman magunguna, za a ba su magani, a ce in ki sha wannan magani, duk abin da kice mijin ki shi miki, wallahi Hassan ti zai yi miki kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To wannan ba daidai ba ne. Ki abin ki don Allah. Kada ki rinka yi wai don ke buƙatar ki ta biya ko don ki mallaki mijinki. Wannan sai ya zamo lada da ya kamata ki samu ta ibada ba ki same ta ba. So mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi, mu yi don neman yarda Allah, don neman samun lada ƙarƙashin wannan sai buƙatocin mu su biya. Allah ya samu gani.
Wannan tana tambaya kan meye hukuncin matar da ta yi aure, bayan auren ya daɗe sosai, sai ƙawayen suka ba ta shawarar cewa ta kashe auren da iyayenta suka yi mata. Wannan labarin sai labari ya isa ga iyayen nata.
iyayen
Sai iyayen suka ce idan ba su yahe mata ba, ko sun mutu ba su yahe mata zo wajen gawarsu ba, inda har ta kashe wannan auren.
auren So kun ga kamar maganar da mun kai ta yi cewa akwai miyagun abokai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da maƙera. Kun san maƙeri ko? Shi yasa ki tsaya ki diba, domin kowane aboki to in kin ga ɗabi'unsa irin ɗabi'un abokansa suke yi. Don haka abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne, abokin ɗan daba ita ma ‘yar daba ce. Don haka da zaran kina son ki gane halin mutum, kada ki je ki ce wai mi a halin wane, sai ki ce aka amma wannan nan ina gani yana da kirki, wai tare da su a abokai ne, sai a ce ai abokiyar wance ta, sai a ga a wannan wance ‘yar daba ce, abokiyar wance ta, a ga ita ma ba ta ji ba ta gani, abokiyar wance ta, to kawai ita ma sa ta cikin wannan layi. Manzon Allah ya ce ya buga wani misali, ya ce misalin abokin ƙwarai kamar mai sai da turare ne. Shi mai sai da turare duk yadda an kai sai ka amfana da shi, ko dai ka ba da kuɗinka ka saye ka shafa ka yi ƙamshi, ko kuma shi zo shi ɗan shafa maka. Kun ga masu turare ma Allah ya samu su irin wannan ɗabi'a. Duk inda sun ka zo, in kun kai ku 10 sai sun shafa ma kowa, kuma ba sai za ku ba su wuce, sai su bar ku kuna ta ƙamshi. Ba ma abokin ko biyu wa ɗaya kun ka zauna da shi minti guda, kowa sai ya amfana. To su ma su ji tsoron Allah masu sai da turare. Bisa ga hanya suka fi samun lada, amma kuma yanzu sun lalata lamarinsu. Algushu ya yawa cikin harakarsu. Za ka ga mutum ya ji ya so turaren ₦100, sai ya so ruwan haɗin turare na 500 shi cika kwalba. Wani kuma in ya je so turaren nan, musamman masu shafa, sai ya je so man tela shi ƙara.
Ba maski na ba dai sai a shaha ma maski. Shi yasa in ka diba kashi 90% na masu sai da turare, wallahi ba turare suka sai suwa ba, ruwa suka sai suwa. Su ji tsoron Allah. Wannan al'amari ne wanda manzon Allah ya ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya muna algusu bai tare da mu. In kina sana'ar nono kina ƙara ruwa, ke ma ki bari. In kina tuwon masara kina haɗawa da na shinkafa, ki ce tuwon shinkafa na, ki garwaya da masara, ki ce tuwon shinkafa na, ke ma ki bari. Kowa shi bari. Mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi, mu yi abin mu tsakani da Allah, sai Allah ya albarkace mu. Game da Allah yake cewa ya mahaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Saboda haka abin da muke magana a nan shine a ƙawaye da muke biɗa mu zamantakewa da su, musamman mata. Wallahi duk wanda kiga ke wata guda baki ga ba tana sallamuwa, sai ki ce a'udhu bi kalimatillahi tammati. Allah yana neman tsarin kada mai da kalmominka daga duk kowane irin shari. Don wallahi da ta zo in ta fara ana cikin mutane ana dumi, ke ga ta ja ki gehe, ke wance taho ki ja a faɗi nan inda alheri na, in ko alheri na ba ta haibu da abinki, gobe ba ta dawowa. Mahi yawan mata kun sani, kun yi mu sani, kashi 80% na matsalolin ku ba naku na ba, na masu aza ku bisa gare su na. Yanzu ita wannan ta zo ta ce ta kashe aurenta. To in ta kashe aurenta sai ki ce to yanzu in ni kashe aure, wa za ki samo min? Kowa zai aure na sai na diba na gani da shi da miji na washi. Wai misali na bai ba dace ba misali. Ita kilan ba ta da mijin. Tana can ta ga duk tana hasada ki da irin ni'ima da Allah ya miki, ke zauna gidan mijinki tare da ga dukkan alamu iyayenki na da ra'ayi da wannan. So na farko dai ko wata bata baki shawara ba, ba daidai ba ne ki ce ma mijinki shi sake ki. Mace tana da dama ta ce a sake ta, amma bisa ga wasu dalilai. Yadda kun ka san namiji na da riƙe da yagiya, ita ma mace tana riƙe da yagiyarta. Duk wanda ka san mijinta ya sake ta in bisa ga shari'a ne, saboda wasu dalilai ko na addini. Mijinki kilan ke duk wanda kai mai magana bai sallah, ke ga ke bai yiwa ki zauna da wanda bai sallah. Ko a'a ga wasu dai matsaloli na gahili waɗanda mata mun san da dama suke zuwa su ce a raba aure saboda mazajensu ba su iya biya musu buƙata. In mun diba wancan takarda, ita ko kenan mijinta ba ta biya ma mijinta buƙata, in shina da lalura da ita kenan shi ma shina da haƙƙin shi ce to a ai zama ko. To ita ma mace tana da irin wannan. Mahiyawa alƙalai ma sukan kashe aure saboda waɗannan, a ce a mijin bai iya biya ma matarsa buƙata, don haka sai a kashe aure. To akwai dai dalilai da dama waɗanda in an yi an yi an ga cewa babu alkhairi a zamantakewar, sai magabata su shigo ciki sai a zauna, sai ki nemi a baki saki a baki. To amma misali kawai wai wasu abokai su zo su isko ki su ce miki ki kashe aurenki kuma ki yarda. Iyayenki sun ce ba su yahe miki ba, in ma sun mutu ko inda gawar su ga ki zo. To ke ga wai tun nan duniya ke ga la'ana aiko. To saboda haka dai wannan gaskiya ba daidai ba ne, ba wai wata ta baki shawara ba, ko ke kada ke wannan shawara. Mata mahiya in rayukan suka ɓaci za su ce ba ban san unhwanin zama gidanka ba. Wai wadda ta zauna cikin gida ta shekarar 20 ko 30, ta ci tuwo, ta sha hura, ta ci nama, an yi mata ɗinki, ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku, ta haihu huɗu, ta haihu biyar, kuma yanzu sai ta rumce ido ta ce bata san unhwanin zama gidanka ba. Kun ga duk wanga unhwani bata gane ba. So mu ji tsoron Allah, mu sani cewa duk abin da muka faɗi mun karanta, duk abin da mutum ya faɗi wallahi sai Allah ya rubuta, kuma za a tashe ki a tambaye ki shi. So Allah ya sa mu gane. Saboda haka dai wannan bai dace ba gaskiya. Kuma kima iyayenki da'a, kima Allah da'a, kima manzon Allah da'a. Aure ba abin wasa ba ne, ba a cewa wai duk sanda ranki ya gwada miki ki faɗi abin da ki ga dama. Bakin gada mun ka ganai wallahi da yawan mu shi zai kai mota. Shi yasa malamai suka ce shi baki, kun ga ai halshe ka magana, in kana magana harshen ka shina ka buga sauti, shina canza shi, shina komawa magana. To ka dibi inda Allah ya kai shi, sai da an kai ma laɓatta nan waje an ka ruhe, sannan sai aka kawo su yuƙaƙe an ka ruhe shi saboda a gwada mai akwai halaka. Harshen ki sai da an ka samu yami, bayan an yi shi can cikin kogon baki aka yi haƙura sun ka ruhe shi waɗannan yuƙaƙen, saboda in ya ce shi hito suna iya yanke shi. Sannan aka yi miki laɓata kuma an ka ruhe su. Amma abin da ake so sauraren ki shi yawa bisa ga maganarki. Kisa an kai miki kunne hakam hakam saboda ki su buɗe magana ta shigo. Ki iya tace magana, ki ce wannan magana ita ce ta ƙwarai, wannan magana ba ta ƙwarai ba, kuma ita ma magana aka baki Tsari aka ce allazina wallazina idza sami'u lagawa ko a'radu anhu, waɗanda da sun ji maganar da ba ta da kyau sai su liƙe kunnansu, sai su yi gaba, su tashi ma da wurin gaba ɗai. Allah ce in ka ji waɗanda ke maganganu miyagu irin waɗannan na cewa ki kashe auren ki, to ki tashi ki ba su wuri. Haka Allah ce mu yi. In ki ji an zauna ana giba, ki tashi ki bar wuri. In ki ji an zauna ana zagin wani, ki tashi ki bar wuri. To mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da kanmu. Shedan na rinjayen mu a mafi yawan lokutan mu. Allah ya kare mu.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, me ya hukuncin wanda yake walakanta mamashi?
To ai ba sai an haɗu a gargaɗi ne ba ko? Musamman uwa wanda in ta sami ki albarka, albarka ta shiga. Ai Bahaushe ce duk da mutuwa tana jin kumyan mahaifi ko? Saboda matsayinta, musamman uwa. Saboda darajar uwa ba karama ba ce. Allah yadda ya ce ai mai da'a, ya ce iyaye a kyautata musu. Mun ga Annabi Ibrahim, darasin da muka koya a cikin wannan kissa. Mun koyi darasin daga Annabi Isa a cikin wannan sura. Da Annabi Isa da kansa daga cikin abin da suka iya cewa barran biwalidati, daga cikin yadda Allah ya yi ni, ya ci qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yace wa barran biwalidati wa lam akun jabbaran wa lam.